Sabon Supreme Leader na ƙasar Iran, Sayyid Mujtaba Khamenei, ya canja fatawan da babansa ya yi na cewa it is wrong and forbidden ƙasar Iran ta mallaki makamin nukiliya. Ya canja wannan tsarin, ya ce dole ne ƙasar Iran su mallaki makamin nukiliya saboda Gaza, Lebanon da ƙasar Iran. Ya ce abu uku zai iya sa su mallaki makamin nukiliya. Na farko ya ce, na farko, Senior Islamic Republic Guard Revolutionary Guard sun ce an kashe musu nuclear scientist nasu. Isra'ila tana ci gaba da kashe musu nuclear scientist nasu. Wannan na farko kenan. Na biyu, Amerika da Isra'ila sun yi attacking facilities nasu, nuclear facilities na Fordo, Isfahan da kuma Fordo, Isfahan da kuma Natanz. Wayannan guda uku an yi attacking nasu. Amma an riga da an gyara wannan complex ɗin. Yanzu ana kan operation ma. Satellite ya nuna cewa ana kan gyarawa, operation, ana gyara inda aka lalata. Wato B2 bomber da aka yi amfani da shi wurin kai hari a wannan facilities ɗin, an gyara inda ya lalace. Ya ce dalilin nan shine in ba haka ba, wayannan mutanen in the near future za su ci gaba da kai musu hari, ba za su tsaya ba. Ya ce kuma wayannan mutanen suna karya alkawari. Sai sun yi alkawari da su, sai su karya, su kai musu hari. Sai sun yi alkawari da su, sai su karya. Idan kuka iya tuna 2025, 23 June 2025, senior Iranian IRGC commander ya yi confronting ɗin Ayatollah Ali Khamenei, inda ya gaya mishi the best thing shine mallaki makamin nuclear saboda muna samun matsin lamba daga ƙasashen Turai. Ya ce mu mallaki makamin nuclear. Amma dai Ayatollah Ali Khamenei ya tsaya akan ra'ayin shi cewa haramun ne, it is wrong and forbidden Iran ta mallaki makamin nuclear saboda babu kyau a musulunci. To, kun san dalilin da yasa aka zaɓi Sayyid Mujtaba Khamenei? Dalilin ba don komai bane saboda yana da tsatsauran ra'ayi. Yana da zafi sosai, kuma kafin ma a zaɓe shi, labarin da aka samu cewa shine yana da ra'ayin zai yi reversing ɗin fatawan baban shi na kar su mallaki makamin nukiliya, shi kuma yana da ra'ayin mallaka makamin nukiliya. Bayanan sirri, labarin bayanan sirri ya nuna cewa ranar da aka kashe Ayatollah Ali Khamenei da kwana 3 an ji wani abu ya yi ƙarfi kamar an yi girgizan ƙasa a ƙasan Iran. Idan za ku iya tunawa, an samu wani ƙaran abu a ƙasan Iran inda mutane suka ce girgizan ƙasa ne. To, labarin ya nuna cewa kaman asirce ƙasan Iran sun harba makamin nukiliya. Waƴansu kuma sun ce ba haka ba ne, waƴansu sun ce a'a, an samu girgizan ƙasa ne. Amma labarin da ya nuna cewa intelligence report ya nuna cewa kaman alaman nuclear weapons ne aka yi gwajin shi. Labarin da ake samu cewa shine yanzu already ƙasan Iran sun yi producing ɗin nuclear weapons. Producing shine producing the nuclear weapons, that is producing, production, that is producing the nuclear weapons. Sun riga da sun yi producing, that is by melting the uranium da kuma platinum, sun riga da sun yi shi. Kuma sun yi stockpiling nashi. Stockpiling nashi shine, misali, jiya na yi wani bayani inda na ce bai kamata ƙasan Iran duk abin da za su yi sai sun bayyana ba abokanan gaba su sani, saboda za su samu pressure daga abokanan gaba. Wato abokanan gaba za su ci gaba da attacking nasu kamar yadda na yi bayani jiya. Wato abin da nake nufi a nan shine ba wai ina nufin cewa wai da ko ƙasan Iran ba su mallaki makamin nukiliya ko sun mallaka ko ba su mallaka ba abin da nake nufi ba. Abin da nake nufi shine duk abin da Iran suke yi kar su bayyana shi. Su yi shiru kamar yadda abokanan gaba suke. Abokanan gaba sun mallaki nasu ba tare da sun bayyana wa duniya ba. To, su ma su yi shiru, ko da sun mallaka su yi shiru, su bar shi a asirce sai lokacin amfanin shi ya yi. Abin da nake nufi, duk wanda ya fahimce ni, shine abin da nake nufi. Idan kuka tuna 1970s, China ta mallaki makamin nukiliya. Dalilin da China ta mallaki makamin nukiliya ba wani abu bane saboda barazanar da Amerika ta yi mata sau biyu China ta mallaki makamin nukiliya. The same thing Koriya ta Arewa. A cikin ruwan sanyi suka mallaki makamin nukiliya. Yanzu Amerika cewa sun san cewa Koriya ta Arewa suna da makamin nukiliya, shi yasa ba sa wasa da su. Shi yasa ba sa treating ɗinsu bad. Shi yasa suke tsoron su. Shi yasa suke tsoron attacking ɗinsu saboda me? Saboda suna da makamin nukiliya. Iran ba wai ba su da makamin nukiliya, but abin da ya rage wa Iran yanzu shine development. Me nake nufi da development? Abin da ya rage wa Iran shine development, shine putting the bomb in a strategy places.
That is strategic bombs into submarine, into intercontinental ballistic missile, wato warhead na nuclear weapons, ya zama da cewa an sa shi a strategic place kamar yadda ƙasashen da suke da nuclear weapons suke da shi. Misali, kamar a yi strategic bombs, na biyu a yi submarine na nuclear weapons, na yi a yi international ballistic missile na ita. Wato babu ƙasan da take samun barazana da attacking da musu barazana a duk duniya kamar ƙasan Iran, saboda Amerika ba ta son Iran ta mallaki makamin nukiliya, Isra'ila ba ta son Iran ta mallaki makamin nukiliya, ƙasashen Turai gaba ɗaya ba sa son ƙasan Iran ta mallaki makamin nukiliya, saboda Iran mutane ne scientists, suna da ilimi sosai. Ƙasashen Turai ɗin nan gaba ɗayansu, ko ka ƙi ko ka so, suna tare da ƙasar Isra'ila, suna son ƙasar Isra'ila. Ka bar ganin cewa siyasan duniya yana sa suna condemning abubuwan da Isra'ila take a Gaza, wallahi suna tare da su. So su damuwarsu shine sun san cewa Gabas ta Tsakiya yana ɗaya daga cikin very strategic area wanda Turawan Yamma suke gadara da shi. Na farko shine 95% of energy plant, that is mai, gas da sauran abubuwa, yana fitowa daga Middle East ne. Sannan kuma suna ji da ƙasan Isra'ila. Wannan Isra'ila da kuke ganin ta nan, Turawan nan, kusan duk makamin da ƙasar Isra'ila take tutiya da shi, Turawa ne suke taimakon su da shi. Kuɗi, Turawa ne suke taimakon su. Har yanzu ƙasar Amerika, kuɗi kowane shekara, duk wani kuɗin da take samu na haraji, ƙasar Isra'ila take tafiya da shi. Duk wani ƙera makamin da ta yi a duniya sai ta tura ƙasar Isra'ila. So shi yasa suna son Isra'ila ta zama da cewa ita take da supremacy over any country a Middle East. Ba sa son ƙasan Iran ya zama, idan Iran ta mallaki makamin nukiliya, kun san implication ɗin? Na farko shine za ta gagari kowane ƙasa a Gabas ta Tsakiya. Wannan na farko kenan. Na biyu kuma shine Isra'ila, yadda take cin mutuncin mutanen Gaza, take kashe su yadda ta ga dama, ta kashe kusan 70 people, yara, mata da manya, mutane 70, za ta daina saboda Iran tana da makamin nukiliya. Za ta ji tsoronta, za ta ji shakkanta. Amerika za ta ji tsoron attacking ɗin ƙasan Iran. Amerika za ta daina yadda take supplying wa ƙasan Isra'ila makamai ɗin nan, take yaƙar Lebanon da Gaza, za ta daina. Ba ta yaƙi Lebanon ba, ba ta yaƙi Palestine ba, ba ta kuma yaƙi ƙasan Iran ba. To wannan shine abin da zai faru.